Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shirin na shirin jaridu ke zuwa muku kai tsaye a daidai a wannan lokaci. Kun ga yadda shirin jaridu na mai zo muku na wannan ranar Juma'a, a yayin da muka je hutun takaitaccen lokaci, yanzu ko muka dawo muka shigo da bakin mu a daidai wannan lokaci, waɗanda za mu kalli kaɗan daga cikin sharhin jaridu muka kawo muku na wannan rana a daidai wannan lokaci. To, barkanmu da shigowa daidai wato wannan shiri na daidai wannan lokaci. To, daga nan haguna muna tare da Honorable Mudassir Ibrahim Bichi. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Kwana biyu masu kallo suna ta tambayan ka.
Eh, hakika na ɗan yi tafiya da kuma abubuwa.
To, daga can gaba kuma muna tare da wato Alhaji Khalid Abubakar, dan kasuwa, basarake mai shiri kuma kan al'amuran yau da kullum. Kai mana muka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah, lafiya.
Na'am, to Mudassir Ibrahim, idan na dawo gare ka ko kuma na fara da kai, a jaridar Punch ta rawaito wani labari ke magana kan cewar shugaban kasa Bola Tinubu ba zai dawo Najeriya ba sai bayan hutun Ista, a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke ta korafi akan al'amuran da ya shafi harkar tsaro ba sai ƙara wargatsa yaki, musamman halin da jihar Plateau ta shiga na wato yankin Basa, wanda kullum sai ka ji an samu rahoto akan wato kashe rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Kana kallon 'yan Najeriya kamar bai kamata su riƙa ma shugaban kasa uzuri ba, yana da daman da yake doka ta ba zai iya yin tafiya a kowane lokaci, tunda kuma yana da wakilai, musamman mai ba shugaban kasa shawara, wasu suna kallon wato Ribadu mutum ne tsaye wanda suna ƙoƙarin su ba dare ba rana.
To, zan iya farawa da ita wannan tafiyar tashi da ya fara yi tun daga farko. Mu a hangen da muka yi a matsayin mu na 'yan ƙasa Najeriya, abu na farko, wannan tafiyar bai yi ta a lokacin da al'umma suke da buƙatar ya bar ƙasar nan ba. Na farko, idan aka ce kai ne shugaba wa al'umma kwata-kwata, akwai fa abin da za ka iya yi wanda wakilanka ba za su iya zartarwa ba. Saboda haka aka samu shugaba, aka samu mai ba da shawara, aka samu mataimaki. A yanzu al'ummar Najeriya ne suke da yanzu ne suke da buƙatar shi shugaban ƙasa ya kasance a wannan ƙasar, domin duk wasu abubuwa da suke tafiya wanda ake da buƙatar emergency ya shigo a cikin lamarin, in akwai gyare-gyare a fito a gyara lokaci ɗaya, ba tare da sai an kirawo shi yana wata ƙasa a ce masa ga abin da yake tafiya a Najeriya, muna buƙatar approval ɗinka ba. Kuma tafiya irin wannan, kamar a makasudin abin da ya ce zai yi tafiya, ni ban yi tunanin cewa a ƙasar Faransa da ya tafi yana mulkar Faransa ne ko kuwa yana mulkar Najeriya ba. A ce zaka je ka auna yanayin ayyukan da kai na shekara 2, a ce ba za na din Najeriya babu waɗanda suka san ƙididdiga da sanin cewa eh, ka yi aikin kirki ko baka yi aikin kirki ba, sai ka bar ƙasar Najeriya ka tafi zuwa wata ƙasa. A Honorable Lukoro, ya kaga wannan lamarin? Ni ina ganin cewa kamar a 'yan ƙasar Faransa su suka ɗora shi kan mulkin nan, kuma aikin wa mutanen ƙasar Faransa su yake wa aiki, saboda haka ya tafi su je domin su auna cewa ayyukan da ya yana yin ƙoƙari ne, yana kawo Najeriya ci gaba ne ko kuma yana kawo wa ko kuma baya kawo. Ya cancanta a ce
mu ba ganin cewar dole kasancewar shugaban ƙasa akwai ƙasashen da dole zai je ya ƙoƙari ya janyo hankalin masu zuba hannun jari da kuma abubuwan da za su samar da ƙasa ci gaba, ba kallon tafiyan nashi bai da alaka da irin wannan tafiye-tafiyen?
A to, ai shi abin da ya riga ya furta ya faɗa mana cewa ya je zai yi tafiya domin a auna ayyukan da ya yi na shekara 2 a mulkinsa, a tabbatar da ayyukan da yake yana yin sahihan ayyuka ne wanda al'ummar ƙasar nan suke da buƙata ko kuwa akasin haka. To, mu kuma gani muke yi tun da shi shugaban ƙasa kuma 'yan Najeriya yake mulka, 'yan Najeriya su ya cancanta a ce su tsaya su mai wannan judgment din cewa ayyukan da yake ayyuka ne wanda al'umma suke amfana ko kuma akasin haka. Amma tafiyarsa wannan ƙasar, ni ban ga alamun cewa zai haifar da wani ɗa mai ido ba. A duba da yanzu abubuwan da ke faruwa a jihar Plateau, ana da buƙatar a ce shugaban ƙasa yana ƙasa sun da shine commander of chief of armed forces, shi yake da izini da umarni lokaci ɗaya zai ce kai shugaban 'yan sanda a yi kaza, shugaban sojoji a yi kaza, domin a daƙile wannan rikici da ke faruwa a Plateau da sassan ƙasar nan baki ɗaya da Edo da ko'ina da ko'ina.
Na'am, to Alhaji Khalid Abubakar, idan na zo gare ka, jaridar Daily Trust ta wallafa wani labari da ke magana game da mataimakin shugaban ƙasa ya ja hankali ga Professor Pakistan, wato sabon shugaban hukumar alhazai na ƙasa, akan yana gudanar da al'amuran shi a ita wannan hukuma tamkar kamar wani soja, wanda a kwanakin baya ne ma'aikatan wannan hukuma suka kai karan shi shugaban akan cewar ya ware su, ya ɗauki wasu sabbin ma'aikata, ko kuma ya ware su yana aiki da wasu, wanda kuma shi mataimakin shugaban ƙasa ya fito ke kira kan shi lallai yana da kyau a tafi da kowa kuma ya daina mulki A kamar soja ba kallon tun da shi sabo ne, yana da kyau a bar shi ya fahimci wasu abubuwa, kamar bai kamata a fara mai korafi ba.
Assalamu alaikum, Alhaji Yusuf. Shi harka ta jama'a, ta mulki, kana mulkin al'umma ne. To tunda dai mulkin nan ba wai naka ba ne kai kaɗai, al'umma ne kake mulki.
Kuma naɗa ka aka yi.
Kuma naɗa ka aka yi.
Dan al'umma.
Dan al'umma. To ya kamata in ka zo sai ka yi tsakaninka da Allah. In ka zo ka ce a za ka ware wasu, ka san mafi yawanci abin da yake kawo mana matsala a ƙasar nan, kawai in ka samu yan uwanka za ka duba, ba wai za ka duba ƙasar kowa ya amfana ba.
Makomar ƙasan.
Makomar ƙasan ba, a'a. Sai ka ga mutane mai bi akwai ƙwararru akan aikin nan kafin ya zo, amma ka zo duk ka tutture su, ka je ka kawo su, ba mamaki kafin su su gane aikin abin aikin ƙasar ta amfani aikin da za a yi mata, to an samu wasu matsaloli a ciki. Ya kamata tun da ya zo, ba za dai a ce masa kar ya kori kowa ba, amma a matsayinsa ya dan saurara ya ga yaya aikin yake tafiya kafin nan ma zai cire wasu, ya dan cire wasu kuma, amma dai bai kamata irin korar da zai har a gane cewar wannan din bai kamata ba.
Eh, ka san shi wato ma'aikatan suna korafi ne akan ba koran sai ba, suna korafi ne akan tun da ya zo kamar ya ware wasu yake amfani da su, wasu kuma baya amfani da su.
A to wanda ba amfani da shi ya kore yake nan, Alhaji Yusuf.
Eh, wato tun da ake shi an ɗauke shi ne dan aikin, kuma sai aka ce ba shi aikin.
To ina aiki yake? Kaga wannan abun gaskiya
To amma ba kallon tun da misali malami ne na addini, ana kallon kila da wani tsantseni, dan a satin nan naji an yi fira da shi, ya ce ya je ƙasar Saudiya, a can din sai ake waya bisa al'ada duk shugaba in ya zo akwai dan wani dan isani da ake bayarwa. Shi kuma dama tun kafin ya je an gaya mai, ce da ya je sai ya tsaftace kanshi daga amsa wannan abu. Ba kallon kila dama an dan saba wannan dan canci da rashin kila ko wannan ne bai ba su dama su yi shi ne kila ko suka tsane shi.
To mu dai a ƙasar nan yanzu sai dai mu bar wa Allah ikonsa. Kuma ba za mu iya cewa babu masu gaskiya ba, amma dai masu gaskiya sai a hankali. Don haka shi in yana yi tsakaninsa da Allah ne, muna masa addu'a Allah ya ƙara taimakonsa. Amma dai shawarar da za mu ba shi cewar dai duk abin da za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah, ka yi abin da ƙasar ka za ta ci gaba. Wannan shine shawara ta gashi. Saboda wasu abubuwan ba za ka iya ganewa me gaskiyar Al'amari ba.
gaskiyan abun ba.
Yawwa, amma dai ka yi aiki irin soja-sojan nan da zafi da yawa, to bai kamata ba.
To idan da dawo gare ka, Mudassir Ibrahim Bichi, jarida Daily Trust ta wallafa labari ke magana kan cewar ƙungiyar dattawan Arewa ta yi kira da a ajiye maganan bambancin addini da kabila, a zo a zauna a kan teburi domin a lalubin matsalar da ke faruwa a jihar Plateau na kashe-kashe da kuma rasa rayuka da ake yi. Kana kallon wannan kira nata na ƙungiyar dattawan Arewa ya zuwa kan ne gaba ko ta makara?
To ai Honorable Lukore, su wannan dattawan Arewa a inda kiraye-kiraye ne akan a kira a zo a yi kaza a yi kaza, sun kware gurin wannan. Amma gurin aikatawa ba za ka same su a kan layin cewa sun ɗau wani tsari ƙwaya ɗaya an zo an tattauna shi akan tebur, an zo an ci gaba da aiwatar da shi ba. Amma kowa ya sani a ƙasar nan bambancin addini da ƙabilanci da yare shine babban matsalar mu a Najeriya. Wannan abu ne tsohon abu ne wanda ya cancanta a ce kamar ita dattawan arewan da suke tunanin suna ƙoƙari ne domin raya yankin arewa, ya cancanta a ce wannan abu ne wanda sun riga sun cin masa tun shekara 40 baya. To amma a ce sai yanzu suke kira, bayan yanzu al'umma kowa wannan abin ya shiga tsakiyar zuciyarsa, abu kowa sai dai kira za a yi mutanen da suke da ilimi suka waye wannan abin su gane cewa wannan abin ba abu bane ba mai kyau, a cire shi kuma a yi ƙoƙari a yaƙe shi. Amma yaƙi da wannan abin ba ƙaramin abu bane ba, saboda abin ya riga ya shiga zuciyar al'umma sosai fiye da yadda kake tunani. Kuma dama dai duk yawancin abin da zaka ji an ce rikicin makiyaya da manoma, rikicin wannan kabila da wannan kabila, ai duk kabilanci ne. Abu ne wanda tun asali yana da asali, kuma ba tun yanzu ya cancanta a ce gwamnatoci da al'umma ya cancanta a ce su yaƙi da wannan abin ba. Ba yanzu ba da dattijawan arewa suka fito suna wannan magana. Amma yin hakan da suka yi, a zan iya cewa sun makara. Amma misali ai ya halarta idan ka makara baka yi abu da wuri ba, ka dawo daga baya ka gane cewa eh, wannan abin da baka yi ba kuskure ne, yanzu ka zo ka gyara ne. Kuma zan musu fatan alkhairi, Allah ka ba su nasara, kuma za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi abin da suka ce domin a yaƙi wannan ƙabilancin. Za mu yi bakin ƙoƙari akan mu wayar da al'umma Kuma insha Allah muna ganin abu ne wanda za mu iya samun nasara a nan gaba.
Na ranka ne da dawo gare ka, ka yadda cewar matsalan addini da kuma kabilanci na ɗaya daga cikin abin da ke ƙaruru wutan tashin hankali, musamman da ke faruwa a jihar Plateau, ko kana ganin a iya kiran shi da rigima ne na makiyaya da manoma?
Gaskiya, Alhaji Yusuf, wannan rikice-rikice ni na ganin ba lalle ne a ce wai tsakanin makiyaya da manoma. Manoman su su nawa ne, ko kuma makiyayan su su nawa ne? Amma in ka gani mutanen da aka kashe, abin zai baka mamaki. To ni dai abin da nake zargi, gaskiyar magana, akwai kabilanci, akwai siyasa a ciki. Ka san siyasa ita kanta, wani lokaci wani zai je ya hura wuta domin biyan bukatarsa, ya haɗa wasu mutane a kama rikici. To wannan abubuwan, gaskiyar magana, akwai kabilancin a ciki, saboda wasu kabilu da wasu kabilu dama ba jituwa, ba su jituwa tsakanin kuma a ce me ake kira kamar kabilanci da siyasa da wannan abubuwan. Zaka gani duk wannan abubuwa su suke kawo rikice-rikicin nan, a zo a yi ta kashin mutane ba gaira ba dalili. Kuma wannan abun ya kamata hukuma ta sa ido a kai, ko da ba Filato ba, duk inda ake yawan tashin hankalin nan, to abun yana buƙatar hukuma ta sa ido da dattawan, kamar yadda aka ce dattawa sun zauna domin a san yadda za a yi a mai magance Matsalar.
a magance matsalar ko a tattauna.
To abu ne mai kyau su sa himma a kai, kuma gwamnati ta taimaka musu domin a samu zaman lafiya. Ba inda za a samu ci gaban ba zaman lafiya, gaskiyar magana.
Wato so da dama, ranka za ka ga idan gwamnan jiha ya yi iya bakin kokarinsa, in bai samu cikakken goyon baya ko kayan aiki da gwamnatin tarayya ba, akan gaza samun abin da ake buƙata. Kana da wani kira ga wato gwamnatin tarayya don lokaci?
To lallai ina kiran ga gwamnatin tarayya, duk abin da gwamna ya yi, in har dai kai babu ma, Alhaji Yusuf, ba abin da zai gagari gwamna a jiharsa in har yana son ya yi maganin wannan abu. Ko kaji gwamna ya ce a yana so ya yi gyaran kaza, ko yana so ya yi magance abu kaza, ya kasa, abun mai abu ne mai wahala. Amma duk da haka za mu iya kiran gwamnatin tarayya don Allah Yawa, ta shiga ta taimaka, da duk wani mai hannu ko kuma mai faɗa aji shi ma a taimaka, saboda in ba a taimaka ba, abubuwan namu, ƙasa tamu kullum ƙasa take yi.
da ta shigo ta taimaka.
Duk inda ake samun rikici da kashe-kashen mutane da na dabobi, za ka gani yanzu in ka ga irin yadda aka kashe dabobi a yankin Filatan nan, abin zai baka mamaki. Da kuma mutane, su mutane makiyaya, duk wanda za ka je ka kashe mar dabbarsa, to baka nemi zaman lafiya da shi ba. Haka nan su kuma makiyaya, a manoma, an zaka je ka cinya mutum gonarsa, nan ma baka nemi zaman lafiya ba. Amma aka haɗa su, aka yi musu nasiya, aka ja musu kunne, wanda aka yi musu asara gwamnati ta ɗauki, misali an yi ma asarar miliyan 1, an ɗauki 500,000 an baka, ka gani an rage maka raɗaɗi. Kuma a yi maka huɗubar da ya kamata inda za ka bi ka zauna lafiya, ka gani abin zai yi aiki. Amma in dai haka ne a baki kawai, za a zo a ce muku a to yanzu tunda abin da ya faru ya riga ya faru, ku yi haƙuri. Kai an yi maka asarar aƙalla miliyan 100, kana ganin baka da sauran miliyan 1 ko 2 a hannunka, a ce maka kai haƙuri haka, to abin yana da wahalar gyarawa.
Gaskiya.
Yawa, amma a duba mutumin duk da aka yi mara asara, sai a duba asarar da aka yi, sai gwamnati ta taimaka mar, sai a ja musu kunne kuma a ce su zauna lafiya, to abin zai yi aiki gaskiya.
Na'am, to a Mudassir Ibrahim, na dawo gare ka. Wani rahoto jaridar Vanguard ta rawaito labari ke magana kan cewar 'yan bindiga sun kai hari gidan wato sanatan nan dakatacciya wacce ta fito daga Kogi ta Tsakiya a daidai a wani lokaci wanda ya kai ga ba same ta ba, amma dai sun lalata mata wato dukiyoyi da kuma wasu abubuwan da ba a rasa ba, wanda kuma ana kallon ita wannan wato sanata ta jima dama tana kwarmato akan cewar akwai wasu 'yan siyasa da suka fito daga jihar ta wanda aka haɗa baki da su suna neman wato ranta. Kana kallon cewar zargin da take yi kamar shine ke nema ya tabbata, ko demokuraɗiyyar nan, ko wato shi mulkin demokuraɗiyyar nan dama ya bada daman cewar kowane irin ayyuka na ta'addanci za a iya yi?
A to ai a Honorable Yusuf Rikoro da al'umma masu saurare, ai kana duba lamarin nan kai kasan cewa idan babu rami ya za a samu rami. A ita wannan sanata Natasha, A tun a firar da muka yi ta kwanakin baya, na ce mata akwai kurakurai da take da shi. A irin wannan ka fito gaba gadi kana faɗa da al'umma ba tare da ka kara muradan al'ummar yankinka ba, to daga baya dole duk waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda za su iya faruwa da kai. Amma hakan da aka yi, mu muna ganin cewa lalata demokaradiyya ne, saboda ka kasance ɗan ɓarin adawa ko kuma abin da gwamnati take yi ba daidai ba ne ba, ka fito ka ce wannan abubuwan, ko kuma masu waɗansu da suke riƙe da wata kujera a gwamnati suna yin wasu abubuwa ba daidai ba, ka fito ka ce ba daidai ba ne ba, ko kuma wani saɓani ya haɗa ka da wani mai riƙe da wata kujera ta gwamnati, ka fito ka nuna cewa yin hakan ba daidai ba ne ba, shikenan sai ka zama cewa kai ka zama abin tsana, a kore ka daga majalisa, ƙarshe a zo ana faman neman ranka. Wannan abu gaskiya a mai da demokaradiyya baya ne. Abu ne wanda ya cancanta a ce tun 1980s ake irin waɗannan abubuwan, ba yanzu lokacin da al'umma suka waye suka fahimci abubuwa da dama ba. Yanzu ka ga dai mu kamar mu masu sharhi ba ma nan abubuwan suka faru, amma duba da yadda muka samu labarin, muka tsaya muka duba duba tsanaki, mun tabbatar wannan rikici ne na siyasa, saboda ita Sanata Natasha ba ta goyon bayan wasu abubuwa da ake yi, a shi yasa har ake buƙatar a nemi ranta, kuma Allah ya taimake ta, ta tsallake rijiya da baya. A wannan lamari gaskiya muna ganin cewa ci ma baya ne sosai ba kaɗan ba da tsarin demokaradiyya, kuma muna fata da waɗannan mutane da suke irin waɗannan abubuwan, Allah ka shirye su ya sa su daina su gyara, don wannan ba abu ba ne wanda zai kai
Akwai jaridu da yawa da suka ɗauki wani labari, wani abu da ya faru a jihar Kano na game da wata Rahama Sa'id take ko wane ne a yar TikTok, wanda an kalli hukumar da ke tsara birnin jihar Kano ta KNUPDA, bayan an wani wato allo da ta sa da ke nuna alamun ga inda wato shagon ta yake ko kusa makamantan haka, ita wannan hukuma ta je ta balla wannan allo. Bayan nan ta kai koke ga hukumar da ke amsan ƙorafe-ƙorafen al'umma, a wato wanda Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ke amsa. An kalli yadda ita wannan TikTok ta fito a bidiyo take wasu kalamai wanda take danganta shi ga gwamnan jihar Kano da kuma hukumar ta mata wannan abu, da kuma yadda shi wannan barista da ke jagoranci ta hukumar wannan hukuma na amsan ƙorafe-ƙorafe ya kai ga shi ma an yi bidiyo lokacin da take a mika wannan ƙorafi. Ban san ko ka bibiyi wannan labari ba.
A wannan labari hakika na tsaya na duba, na ga kuma abin da ke faruwa. A na farko dai, a tsarin tsara birane akwai wani abu bayan kwalta, akwai abu wanda ake kira da Turanci walkway, hanyar tafiya ta mutanen ƙasa, mutanen da Allah bai hore musu abin hawa ba suke tafiya a wannan abubuwa. A guri ne wannan titi, katon titi ne, kusan express ne, express ne ma, akwai walkway ɗin nan a wannan gurin. To kan hanyar da al'umma za su bi su tafiya a nan, ta ɗauko allon signboard na ƙarfe ta zo ta kafa shi. Kuma ta kafa wannan signboard ba bisa izini ba, ba ta da wani izini, saboda ita wannan hukuma ma kana zuwa kace ga inda zaka sa, za su tsaya su fara duba ina ne zaka sa wannan signboard din, kana ta na gurin ya cancanta wanda ba zai cutar da al'umma ba. Ita kuma ta zo ta sa. To wannan hukuma tana da dama ta zo ta cire wannan allon signboard din ba tare ma da an baka notice cewa za a zo a cire ba, saboda ai interest din public ne na al'umma, al'umma ne suke wucewa kan hanya. To kuma in aka ce akwai abin da zai
Wato dama ce ta al'umma wanda aka ba su hanya za su kauce.
ta al'umma Yau wasu wuce, kuma kai ya za a yi ka zo kai blocking? Ya cancanta idan har aka kama ka da wannan hukuncin ma ka sa wani abin akan wannan abin, ya cancanta a kama ka a je a yi maka wani hukunci na daban. Wannan hukuma ba ta yi haka ba, kawai ta zo ta cire. Kuma kalaman da ta fito tana batanci da wasu kalamai da take danganta shi da shi mai girma gwamna, wannan kuskure ne. Tun kamun wannan lokacin ya cancanta a ce kamar yadda ta fito ta yi wannan abin, ta ce ta janye. Abu na gaba kuma da aka kai wa ƙara ɓangaren public hearing a Muhimma Magaji Rimin Gado, gaskiya shi ma abin da yi abin sai na ga cewa ƙorafe-ƙorafe, sai na ga kamar ma shi bai ma san aikinsa ba.
Wato hukumar da take amsan ƙorafe-ƙorafen
Ya ce shi lauya ne, amma bai ma san aikinka ba. Na farko, akwai abin da yake public interest ne, akwai kuma abin da yake mutum ɗaya ne ke amfana da shi. To in dai har aka samu public interest, ba ma wani sabon judgment da za a tsaya kana tunanin cewa a tsaya a saura a ke kada ki kai wannan magana, wannan magana public interest ne, ki ƙyale ta haka, tunda an riga an cire miki signboard ɗin nan, ki je ki nemi izini a baki gurin da ya cancanta ki sa wani signboard Amma yin hakan da kika yi, ke kika yi kuskure. Bai ma cancanta a ce sai ya kira wannan hukumar ya ji ba'azi ta bakin su ba.
Amma ita tana kuka kan ba a bata notice ba.
Ai babu, ai public interest ne, hanya ce an gina hanya, ka zo ka tarba hanya.
Ma'ana Shi notice din an bata ko ba bata ba?
A'a, Ai ba a buƙatar notice. Ai ka zo ka tara hanya al'umma ne. Ita kuma hanyar al'umma komai zai iya faruwa. Za a iya zuwa maybe emergency, motar emergency ta zo, an riga an tara hanyar da al'umma za su riga su wuce. To wannan mataki ya cancanta a ɗauka akan wanda ya tara hanya. Haka shike a doka.
To amma kana ganin tunda allo ne wanda ke nuna da alamu an kashe kuɗi, kana ganin bai kamata a ce cire shi kamata a yi, ko kuma ita hukumar ta tafi da shi ta bi baya ta je ta amso, ko kuma a cire a matsa da shi wani guri ko kuma sai a karya shi?
Ai ka'idar abu ai Misali kamar kai ne yanzu ka zo ka gindaya mota akan hanya, idan mahukunta sun zo babu tsaya a saurara al'umma, babu magana a tsaya a saurara ta bakinka, a fara buɗe hanya kana tukuna, daga baya sai a zo a yi jawaban da za a riƙa, saboda al'umma ne za su wuce, ba a san mai wani kalan wani mai larura ba ne ba zai zo ya zo wucewa. To in tunda wannan hukuma ta riga ta cire allo, a matsayin sa mai sauraron kararrakin al'umma na jihar Kano da waɗanda suke zaune jihar Kano, abin da zai cancanta ya gaya mata, wannan allon ta je ta fara neman izini, wannan hukuma ta nuna mata inda ya cancanta ta aje wannan allo, ba wai yanayin yadda ya yanke hukunci ba. Kuma ni na ga rashin ƙwarewa a tattare da aikinsa. A shi da bakinsa yake fito ya ce yana da ayyuka, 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 akwai fayil da dama da dama da aiki ya riga ya yi masa yawa. Amma sai ya kasance idan ba shi da alaka da wannan yarinyar, ƙarar da aka riga aka shigar yau, a ce a yau kuma zaka kirawo ka saurare ta bayan ga tsofaffin fayil sama da fayil 2000, kamar yadda ya faɗa a wani fira da ya da shi da ya ta kwanakin baya. A to kaga ai babu yadda za a yi a ce akwai fayil sama da 2000 a tattara a ofis ɗinka.
To amma wannan magana da kake yi, kasancewar ka wato kamar ka fito daga tsakin Kwankwasiya, ba kallon ɓangaren yan Gandujiya suka ga wannan firan za su yi muku dariya, duba da ganin cewar da shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da ta wannan hukuma duk suna duka suna ƙarƙashin ne ƙarƙashin Abba Gida Gida?
Eh, to ai ka san a tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. A wannan ba zai zama abin da za a yi dariya ba, amma dai a wannan gabar Muhuyi mutum ne wanda ya san aikinsa a baya, amma a wannan gaban ya yi wa doka fahimtar gefe ɗaya, ya ɗau tsagin alakarsa da take da shi tsakaninsa da Rahama, wanda mu muke zargi.
Amma Zargi kuke.
Eh, zargi muke tuwa, saboda akwai ƙararraki sama da 2000 kamar yadda ya faɗa, bai tsaya ya duba waɗannan ƙararrakin sama da 2000 ba.
To,
Ya zo ƙarar da aka shigar da ita yau yau ɗin nan, ya tsaya yana sauraron wannan ƙararraki. Idan babu rami, me ya kawo rami? Mu muna ganin yana da alaka da wannan yarinyar mai ƙarfi, shi yasa har ya bar waɗancan.
Amma zargi ne.
Eh, zargi muke yi, amma kuma zai iya tabbata.
Na'am, to ranka dai, idan na dawo a gare ka game da waɗannan rikita-rikita da suke faruwa, musamman na rashin harkan tsaro, me kiran ka gwamnatin tarayya?
To lalle Alhaji Yusuf, muna kira ga gwamnatin tarayya ta duba rihin tsaron nan, ba ƙaramin koma baya yake kai ƙasar nan baya ba, kai ƙasar nan baya ba. To duk wadda za a yi, a yi a samu a sa ido akan tsaron nan. Da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da kowanne mai mukami wanda yake da dama, a sa ido akan zaman lafiya. Zaman lafiya a ƙasar nan shine zai kai ƙasar nan ga ci gaba. Amma a yanzu nan ka ji an ce yau an yi rikici an kashe mutane, gobe ka ji wancan state an kashe mutane, ai wannan ba zai kawo ƙasar ga ci gaba ba. Da haka muna kira ga gwamnatin tarayya ta duba Allah ta sa ido akan wannan abun domin mu samu zaman lafiya, mu samu ci gaba a ƙasar nan.
Na'am. A masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a tike wato a cikin wannan shirin na shirin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye. Kun ga inda muka shigo da bakin namu, muka mu tattauna akan al'amuran da suka shafi kasa, musamman a cikin sharhin jaridun da muka kawo muku a na wannan rana. Yanzu kuma lokacin da yi za mu je hutun da lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku a daidai wannan lokaci. Ku da mu na dawo nan ba da jimawa ba. Zuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaicin lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. To masu kallon mu, yanzu a daidai lokaci mun buɗe layuka, za ku iya shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin bayani ko kuma tambaya a game da tattauna da muka yi da baki akan al'amuran da suka shafi wannan ƙasa ta mu Najeriya. To baki mu, barkanmu da dawa ne da lokaci.
Barka da dawowa, na
To za ka gashi mun samu wani kira na farko, amma kuma kiran wato ya katse. Har ila dai muna dai dakon kiran ku Domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya game da abubuwan da muka tattauna akan abin da ya shafi wannan ƙasa tamu Najeriya. Da fatan dai a kodayaushe za mu yi muku tuni akan a riƙa bin ƙa'idoji da kuma dokokin kira na a daina kira kuma ana sauraron talabijin, domin ƙaran yana da mana a nan gurin. To, ga wani mai kira na farko, bara mu ji da wa muke tare. Da wa muke tare? Wa alaikum salamatullah.
Alhaji Yusuf Koro, da kai da baki, barka da aiki, barka da safiya.
Na'am, to dan mutanen Iko, da fatan kowa tashi lafiya a yankin da kake.
Alhamdulillah, masha Allah.
To na'am, to muna tare da kai.
To, mun ji sharhin jaridu. Ni kuwa abin da zan ɗauka, sharhin jaridun da zan ɗauka shine magana Plateau da rikicin Plateau da na Benue. Ni a nawa ra'ayi, yau da san kanmu ne, kowa ya san abin da yake haddasa wannan. Yan waɗansu jinsi da ba a so a wannan yanki ne yake ko wannan ba. Tun ba yau kowa ya riga ya san wannan. Don ya akwai wani lokacin da aka yi wani gwamna jihar Plateau da ya yi ya kawar da waɗansu jinsi daga wannan jihar. Ya nuna mana alamar dama wannan abin shine a dinga dama ƙaunar wani jinsi a wannan yanki. To ni kuma haka zan ba shi ne, in har ba sa son wani jinsi a wannan yanki, to dawo duk uwansu da suke waɗansu garurukan waɗansu mutane kawo gida a mai da ma wannan mutanen su ma su tafi yankin nan, sai a zauna lafiya. Ba za ka zauna ka ba za ka bari waɗansu mutane su zauna yankin ka ba. To ni na gani kuma in ka za ka tafi wani yankin ka je kai ta sha'aninka, baka nemi zaman lafiya ba. Kuma ka ganin idan shi ma na duniya a tsakanin makiyaya ne, ba su ƙaunar ya sai su ga makiyayi a wannan yankin ne kawai. Kowa ya san wannan, ba wani abu. Amma makiyayi na maka zai da kai kare shi ba ka je kotu, sai shi kenan, sai kotu ya karɓa maka hakkin ka mana. Amma ba haka ba ne, su ma buƙatar su kawai ba sa ƙaunar gaskiya sai makiyayi a wannan yankin. Mu daina yaudarar kanmu, wannan shine matsala. Shugaban na arewa inda za su zauna da waɗannan shugabannin mutanen nan, su tsaya su yi adalci, su gaya gaskiya a manufofin su, kuma inda ku na ba gaskiya zaman lafiya su wahala.
To muna godiya. Muna godiya Malam wato Sale daga Eko na jihar Lagos. To ranka dai, ka ji kiran da Sale da ya daga jihar Lagos cewar kamar yana kallon matsalolin da suke fara jihar Plateau, magana ɗaya ce ake ɓoye ta kuma ake bayyana ɗaya, cewar wai rigiman manoma da makiyaya. A bayan taɓa gwamnan da ya fito ƙarara ya nuna baya son zaman wasu ƙabila a wannan jiha. Ba mu san ko ya ka fahimci wannan magana nashi ba.
A wannan magana tashi kamar tana kan hanya, Alhaji Yusuf. Matsalar da ita ce akwai ƙabilanci, akwai addini. Za ka gani a ce tsakanin Musulmi da Kirista ba zaman lafiya, ko tsakanin wannan kabila da wannan kabila ba zaman lafiya, ko da siyasa a ciki. Wannan shine kawai abin da yake kawo maganar wani rikicin makiyaya da manoma. Inda akwai shi ma, shi ma ba wani bayan shi akwai wasu rikice-rikice a cikin tsarin nan. Domin duk a matsayin gwamna ya ce baya son wata kabila a jiharsa, kaga ya bai nemi za a yi zauna lafiya ba, tunda kafin ya zo ya gwamna da masu suna nan a wurin. Ka gani?
Na'am. A to duba da cewar za mu kalli yadda al'amuran suke ƙara ci gaba da jagulewa, kana kallon cewar a iya cewa a kori wasun a bar wasun shine mafita?
A'a, wannan ba mafita ba ne. Ai su ma dama suna wurin. Kuma ƙasar nan Najeriya an yarda kowane ɗan Najeriya ya je wurin da ya ga dama ya zauna, ya zauna, doka ta ba shi damar haka. Haka ne? To don haka babu wani dalilin da za a ce kai ba a so a ganka a nan. Babu wannan dalili. Illa iyaka in ka zo da wani abun fitina a ce maka a'a, ba a yarda da shi ba. Amma a ce a'a, kawai ka zo ba wani dalili a ce kai ba a son a ganka a wannan wurin, ba a yi gaskiya ba. Shine maganar gaskiya.
Na'am, to Honorable Mudassir Ibrahim Bichi, ka ji wannan kira da Sale daga Lagos. Ba mu san me zaka ce akai ba.
Eh, a dama kamar lokacin duba da lokacin da wancan gwamnan ya ce baya son ya ga al'umma yanki kaza a wannan, shi kansa bai cancanta a ce ya zama gwamna ba, saboda ita zama gwamna haka a jiha, a ka zama gwamna ne domin ka kare rayukan al'ummar da ke zaune a wannan jiha da.
Mutane 'yan jihar da kuma baƙi waɗanda suke, kuma zaka ga gari bai zai taɓa ci gaba ba tare ma da shigowar baƙi ba. Waɗansu mutane a samu bambancin al'umma daga wannan yanki su shigo wannan yanki, daga wannan yanki su shigo wannan yanki. Daga nan ne zaka ga jiha, saboda me zaka ga jihar Lagos ta fi samun fifiko fiye da duk wata jiha da take Najeriya?
Saboda me?
Saboda al'umma da dama daga wasu ƙasashen ma suna shigowa domin su yi kasuwanci da wasu abubuwa, da kuma yaren da suke su ne 'yan ƙasa a wannan gurin, da kuma yaren da su ba 'yan ƙasa ba ne ba. Kuma ba a taɓa samun wani gwamna da ya fito ya furta wannan magana ba. Inda a kamar a misali a wannan lokacin ina daga cikin mutane masu faɗa a ciki a wannan lokacin, to wannan gwamnan bai cancanta ya zama gwamna ba, kamata ya yi ma a tsige shi. A kuma batun maganar rikicin manoma da makiyaya ko kuma da rikicin kabilanci, duka babu wani abu guda ɗaya wanda zaka ce ya fi ƙarfin gwamnati. In aka ce ka zama gwamnati, duk wasu damammaki da ya cancanta a ce an samu ka zama gwamna, to kana da waɗannan damammakin, saboda kana da damar da zama ka iya a hukuma ka haɗa hukuma mai zaman kanta, domin in akwai matsala a guri kaza ka samu baraka tsakanin ɗan juma da ɗan jumai, ka bi ka ɓarke ta, ka haɗe ta domin a zauna a samu zaman lafiya a jiha.
To amma misali rigiman da ya shafi addini da kabilancin nan, musamman a yankin arewa, ana kallon jihar Plateau tana ɗaya daga cikin jihar da take fuskantar wannan matsaloli. Kana kallon wai yaushe ne mafarkin zai tabbata waɗannan matsaloli zamanto an kawar da su gaba ɗaya daga doron ƙasa?
Ga samfur da abin da ya faru a Kaduna, ina tunanin duk faɗan da ake tunanin cewa jihar Plateau ba a zaman lafiya, ba a zaman lafiya, bai kai abin da ya faru a jihar Kaduna ba waɗansu lokuta da suka wuce.
To muna gab da mu amshi kira na karke kafin mu koma wato ga manyan bakin namu a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu samu kira na gaba, zan dawo gare ka Mudassir Ibrahim Abici. Ka ji masu kira da yawa, musamman zan iya tunawa da ɗan Malikin Firo daga jihar Bauchi, wanda ya magana akan cewar shi bai ga wani abin aibu, doka ta ba shugaban ƙasa Bola Tinubu dama zai iya yin tafiya, kuma matsalan tsaro tunda akwai mataimakinsa da sauran hukumomi za a tsaya tsayin daga har ma yana ganin cewar wannan matsala da ke fara Plateau ai bata gagar gwamna ba, kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu dole ne a fito a yaba mashi don yana namijin ƙoƙari.
A hakika ta gefe ɗaya, kamar kalmar da ya faɗa cewa wannan abu da ke faruwa a jihar Plateau, wannan abin bai gagari gwamna ba, hakika ni ma ina goyon bayansa, abin bai gagari gwamna ba. A gwamna yana da duk wata dama da wata fawa da zai iya amfani da ita domin ya sa jiharsa a zauna lafiya, saboda ya faru a jihohi da dama waɗanda gwamnonin wannan jihohin su suka yi ƙoƙari ya haɗa kan al'umma domin aka samu zaman lafiya. Abu na biyu da ya yi magana a kai, kamar inda ya furta cewa ai akwai mataimakin shugaban ƙasa, akwai mutane da duk mukame mukame. Ai inda kamar misali ana da buƙatar shi shugaban ƙasa ya bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa ya je ya zauna, ai inda ba ma za a yi shugaban ƙasa ba, da na mataimaki kawai za a dinga yi, tunda kamar university haka zaka ga ana vice chancellor, vice chancellor, saboda ba a buƙatar chancellor din, vice chancellor, vice chancellor su aka fa ɗauka. A to tunda har ana da buƙatar shugaban ƙasa, kuma ba bai taɓa ji an ce wai mataimakin shugaban ƙasa shine commander of chief of armed forces ba, da wasu mukamai da dama da wasu title title da ake karantawa, to alamun shugaban ƙasa yana da matuƙar amfani a ce yana zaune cikin al'ummarsa. Ana kuma wannan tafiya da ya tafiya ya yi domin hutu, ba fa domin ziyartar wasu ayyuka kuma ƙoƙari domin a samu mutanen da za su zuba hannun jari a Najeriya domin wani ci gaban Najeriya ba, domin hutu. Kuma hutun nan da abin da kake buƙata a ƙasar Faransa, ina tunanin akwai shi a Najeriya. Babu wani abu wanda wasu ƙasashe za su nuna mana wanda mu a nan Najeriya ba mu da shi, sai dai idan ka daina na ƙasar taka ka ce ka fifita na wata ƙasar fiye da wannan ƙasar tamu. A hakika salon mulkin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu gaskiya salon mulki ne wanda yake talauta 'yan Najeriya. Babu abin da ake samu a wannan mulkin illa irin ci gaba, ci baya. Kullum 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 'yan kasuwa kuka suke, ma'aikata kuka suke. A sun zo sun yi implementing minimum wage na al'umma, ma'aikata da za su samu salary mai dan daɗi daɗi, amma har yanzu babu wata ma'aikata guda ɗaya waɗanda take iya biyan wannan abu na ta gwamnatin tarayya wanda take iya biyan minimum wage. Mutane kuka suke, 'yan kasuwa ƙara talaucewa suke, al'umma manoma kullum cikin halin haƙula yake suke yi. Amma ka fito ka furta wannan magana cewa wai al'umma suna farin ciki da wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, ni ina ganin akwai kuskure a cikin wannan magana.
To amma ra'ayin sai ya faɗa.
Eh, shine nace akwai kuskure a cikin wannan ra'ayin nasa da ya faɗa, saboda ya ci ya yi amfani da bakinsa ya faɗi abin da al'umma suke faɗa. Inda ya tashi faɗa, ya faɗi cewa shi yana farin ciki da salon wannan mulkin da Bola Ahmed Tinubu yake, amma 'yan kasuwa ƙara talaucewa suke, ma'aikata kuka suke yi, su kansu ma'aikata masu kamfanonuwa masu zaman kansu ba su da garantin cewa za su ɗore akan yadda suke gudanar da al'amuransu, ko kuma karyewa za su iya ci gaba da biyan haƙƙin ma'aikatansu da wasu abubuwa. Najeriya nan a tattalin arzikin ƙara baya yake, kayayyaki da suke, kayayyakin masarufi da suke sauka, mutane ƙara yin ƙasa suke, ƙara talaucewa ake yi.
Na'am, to ranka yadda idan na dawo gare ka, a kamfanin matatan mai Dangote a satin nan ya rage farashin mai kamar yadda an ga yayi karan farko, yayi na biyu, gashi kuma an zo na uku. Amma tambayan da 'yan Najeriya suke yi, shin wannan rage farashi da aka yi tsakanin kamfanin ne da su 'yan kasuwan man, wanda har yanzu ana kallon gidajen mai ba a san ranar za ga za su rage shi wannan farashin mai din ba?
To Alhaji Yusuf, lallai mu abun mamakin da muke yi da muna jin a ce an rage mai yau, gobe an rage farashi, amma ka ji gidan mai kuma farashin yana nan ba rage ba.
Ina nan yanda ka san shi.
Abun mu kanmu muna mamaki mu 'yan ƙasa.
Ina gizo ke sakan?
Ina to su ma da shi Dangote da 'yan kasuwa ne yake rage musu, su kuma suke shan roman ragin. Ya kamata in aka ce an rage, su ma su rage, talakawan Najeriya su ma su amfana.
Kamar yadda aka gani a bayan nan sau biyu.
To.
In ya ce ya rage, su ma gidajen mai sai a ga
Sai a ce an rage. To amma yanzu kaga an rage na ɗaya, an rage na biyu, har an je na uku, amma dai kusan farashin tun wannan na farkon da har yanzu yana nan. Kaga abun mamaki ne da abun da ya kamata mu 'yan ƙasa mu duba, ko kuma shi Dangote ya sa ido ya dai yanda ya kamata mu 'yan ƙasa mu amfani wannan rigin da ya kamata da yake yi, tunda yana yi dan 'yan ƙasa ne.
Eh, haka.
Amma dai abun baya shafar 'yan ƙasar gaskiya.
Na'am. A to wanda abin da zo gare ka, ya ka kalla wannan rage farashi da shi Dangote ya yi?
Wannan farashi na Dangote, a hakika abin da ya yi abu ne wanda ya cancanta, tunda mutane suna ganin cewa a kamfanin NNPC ya daina sayan masa danyen man fetur a farashin naira, kuma yanzu ya kai level ɗin da ya fita ya je ya siyo da dala, kuma har a hakan har yake iya ragewa ƙasa da farashin da idan ya siya a naira zai iya sai da man fetur. A za mu iya cewa wannan matatar Dangote an yi ta ne domin al'ummar Najeriya su samu rahusa, amma sai kuma inda aka samu matsala, shi din mutanen da yake saida wa man fetur din da gidajen mai din, a talakawa ba sa ganin a amfanin wannan ragi da aka samu. Akwai wani jawabi da ka sharhin jaridun ka kace ministan wutar lantarki ne ya ce in Allah da al'ummar Najeriya za su samu isasshen wutar lantarki, bayan a bara ƙarfin wutar lantarkin kowane lokaci faɗuwa yake, grid din kowane lokaci ƙara faɗuwa yake, kuma yanzu ya kasance wutar lantarkin da aka samu a bara wannan lokacin ba a samun ko kwatankwacinta. Gaskiya akwai gazawa a salon yadda ake tafiyar da al'amura a ɓangaren wutar lantarki. A ya cancanta idan waɗannan ba su iya bane ba, a nemo waɗanda suka iya a ba su dama su ma su zo su baje fahimtar su da yadda suka fahimci yadda wutar lantarkin take kasancewa, yadda za a yi a samu nasara, saboda abubuwa ba sa iya tafiya a ƙasar nan ba tare da wutar lantarki ba. Man fetur da diesel ya yi tsada, masana'antu ba sa iya biyan abubuwa. Ka je ka siyo diesel kuma ka zo ka yi sarrafa abu domin ka samu ci gaba a ƙasa, domin ƙasar ta samu tana production, kuma duk ƙasar da bata production, ƙasar ci baya take. To amma rashin wutan NEPA ya sa a masana'antu ba sa iya yin product domin a sa shi kasuwa a sai da shi. Ni ina ganin ya cancanta wutar lantarki ya kasance abu na farko da wannan shugaban kasan zai fara mai da hankali a kansa, ya tabbatar ko muna kukan cewa ya lalata ƙasa, a ce akwai wani abu tangible guda ɗaya wanda zai ɗaga yatsa ya ce ya samar da shi a ƙasar Najeriya.
Na'am, to ranka daɗe, cikin saƙon ɗaya ko biyu, ba mu san me za ka ce a game da ɓangaren hasken wutar lantarki da ke na ganin yanzu ya kamata a yaba, tunda ko ina ana samun wuta.
To Alhaji Yusuf, gaskiya maganar yabo dai sai a hankali.
Na'am, ba yabo ba fallasa.
A da fallasa ma.
A da fallasa ne.
Wala da fallasa, kamar yadda Honorable ya ce, wutar da aka samu bara yanzu ba mu samunta. Ni dai ta ɓangaren yanke na ba zan iya cewa ko ina ba, don wasu wurare kawai zaluntar al'ummar ƙasa ake. Tunda Yanzu misali za a baku a wata guda, awannin da za a baku na wutar bai wuce na sati ba. Sai kuma a zo ku ba da kuɗin wata. Wani lokacin za a kawo wuta minti 30, wani lokacin awa 1 an ɗauke ta, in ta ɗauro sai kwana 2 ba a kawo muku wuta ba. Kaga kuma in ka biya kuɗin wata guda, ai kaga an zalunce ka.
Haka.
Ya kamata a ce hukuma ta yi ƙoƙarin da za ta yi, ko da mutum zai biya tsada, a ce yana samun abin. Amma kai baka amfana ba kuma an zo an karɓi kuɗin ka, an zalunce ka gaskiya.
Eh, haka yake.
Don haka muna kira ga gwamnati, don Allah sa ido akan wannan matsaloli na NEPA, domin wannan abun yana kai ƙasar ga ci baya ne. Amma in dai NEPA tana samuwa, zaka gani kamar yadda honorable ya ce, ma'aikatu da kamfanona da sauran kowa, zaka gani dai da wuta za a samu sana'o'i suna tafiya.
To dai Muna godiya, yadda aka zo lafiya Allah ya koma da kai gida lafiya.
To, na
Da honorable, muna godiya yadda aka zo da Allah ya koma da kai.
Godiya, honorable.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku ƙarshen wannan shiri namu na sharhin jaridu na wannan rana. A madadin bakin namu waɗanda muka kasance tare da su, Honorable ya Ibrahim Bichi, sai kuma Alhaji Kala Abubakar, sarkin Hausawan da kwa da ke nan da ke ƙaramar hukumar Bwari, wani birnin tarayya Abuja, duka a madadin su ni Yusuf Shehu Kori na ke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Ma salam.